Jihar Kano ta ce ta rage mace-macen mata masu juna biyu da masu haihuwa da kashi 50% a cikin watanni 18 kacal. Idan wannan iƙirari ya tabbata, to wannan na iya zama daga cikin manyan nasarorin da aka samu a fannin kiwon lafiyar mata a Najeriya cikin 'yan shekarun nan. A cewar Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano da kuma Shirin Lafiya na AEARI na Yammaci da Tsakiyar Afirka, adadin mace-macen mata masu juna biyu da masu haihuwa ya ragu daga 1,026 zuwa 570. Jami'an sun danganta wannan ci gaba da horas da ma'aikatan lafiya sama da 800, da sauyin tsarin horo daga na aji zuwa tsarin jagoranci da koyarwa kai tsaye a wurin aiki, da amfani da kayan gano zubar jini da wuri bayan haihuwa, da kuma ƙarfafa cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko a ƙananan hukumomi 18 da aka fi samun mace-macen mata. Har ila yau, shirin ya yi iƙirarin cewa a cikin watanni 4 kacal an taimaka wajen haihuwar jarirai sama da 14,000 a cibiyoyin da aka gudanar da shirin ba tare da rasa mace ko guda ba. Haka kuma, an gano tare da kula da fiye da mata 500 da suka fuskanci matsanancin zubar jini bayan haihuwa, wanda ka iya jawo mutuwa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Waɗannan iƙirarai suna da matuƙar jan hankali, sai dai kuma suna buƙatar a yi musu cikakken nazari. Najeriya na ci gaba da kasancewa cikin ƙasashen da ke da mafi yawan mace-macen mata masu juna biyu da masu haihuwa a duniya. A kowace shekara, dubban mata na rasa rayukansu sakamakon matsalolin ciki da haihuwa, alhali yawancin waɗannan mace-mace ana iya kauce musu idan aka samu ingantaccen asibiti da ƙwararrun ma'aikatan haihuwa da kula ta gaggawa da kuma cibiyoyin lafiya masu aiki yadda ya kamata. Saboda haka, iƙirarin raguwar mace-macen mata da kashi 50% a Kano na haifar da wasu muhimman tambayoyi. Ta yaya aka tattara waɗannan alƙaluma? Shin akwai wata hukuma mai zaman kanta da ta tabbatar da su? Shin alƙaluman sun shafi dukkan cibiyoyin lafiya na jihar ne, ko kuwa cibiyoyin da shirin AEARI kawai ya tallafa? Kuma shin inganta tsarin tattara bayanai ne ya sa aka samu wannan canji? Ko kuwa lallai mace-macen ne suka ragu? Wata muhimmiyar tambaya ita ce, shin za a iya ci gaba da wannan nasara idan tallafin masu bayar da gudunmawa ya ƙare? Babu shakka, masu ruwa da tsaki da abokan haɗin gwiwa sun cancanci yabo idan waɗannan sabbin dabaru sun taimaka wajen ceton rayuka. Amma ɗorewar wannan nasara za ta dogara ne kan gwamnati da isasshen kasafin kuɗi da wadatattun ma'aikatan lafiya da kuma tabbatar da cewa waɗannan sabbin hanyoyi sun zama wani ɓangare na tsarin kiwon lafiya na yau da kullum, ba wai aikin gwaji ba. Mata Media ta yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, domin jin yadda aka samar da waɗannan alƙaluma da kuma yadda aka tabbatar da su. Sai dai duk da cewa ya amsa saƙonmu na gaisuwa, bai amsa buƙatar mu ta tattaunawa da shi a kan lamarin ba kafin wallafa wannan rahoto. Kazalika, ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin ma'aikatan lafiya da ke aiki a wasu cibiyoyin kiwon lafiya a Kano don su gaya mana ko za su iya tabbatar da waɗannan alƙaluma, duba da cewa su suka fi hada-hada da masu ciki. Amma sun kauce wa yin magana kan batun saboda dokokin aiki a cewarsu. A ƙarshe, duk rayuwar uwa da aka ceta ta cancanci a yi murna. Amma idan ana iƙirarin samun irin wannan gagarumar nasara, wajibi ne a kasance masu gaskiya, a buɗe bayanai ga jama'a, kuma a tabbatar da su ta hanyar bincike mai zaman kansa. Babbar tambayar ba wai kawai ita ce ko Kano ta rage mace-macen mata da kashi 50% ba. Tambayar ita ce, shin za a iya ci gaba da wannan nasara, a faɗaɗa ta, kuma a maimaita ta a faɗin Najeriya, inda har yanzu mata da dama na rasa rayukansu wajen haihuwa?